Jigo a jam'iyyar APC ya ce babu yadda za a yi jam'iyyar PDP ta dawo mulkin Najeriya. Shi kuwa Sanata Dino Melaye ya ce bai bar Najeriya ba, saboda haka babu yadda za a yi ya bar mahaifarsa. Waɗannan da sauran wasu batutuwa da suka shafi harkokin siyasar Najeriya suna nan tafe a cikin wannan shiri, amma sai kun saurari labarin harkokin siyasa.
Mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce dole ne a tuhumi waɗanda suka sace dukiyar Najeriya, yana mai cewa dole ne su tashi su kare haƙƙin mutanen da suka zaɓe su. Osinbajo ya bayyana haka ne a wajen taron gabatar da kasidu na masana karo na 10 tare da girmama tsohon gwamnan jihar Lagos kuma jigo a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Mataimakin shugaban ƙasar ya ci gaba da cewa za su tabbatar da ganin cewa waɗanda suka sace dukiyar Najeriya sun fuskanci hukunci. Osinbajo ya ce a cikin shekara ta 2014 jam'iyyar APC ta ƙudiri aniyar sauya yadda ake kallon al'amuran Najeriya a idon duniya. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da shugaban jam'iyyar APC John Oyegun ba su halarci bikin murnar zagayowar ranar haihuwar Bola Ahmed Tinubu da ya gudana a Lagos ba. Haka kuma babu ɗaya daga cikin su da ya wani jawabin taya Bola Ahmed Tinubu murna game da cikarsa shekaru 66 da haihuwa, amma Saraki ya tura masa saƙon taya murna ta kafar sada zumunta ta Twitter. Bayanai dai sun tabbatar da cewa Tinubu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba shugaba Muhammadu Buhari shawarar ƙin amincewa da ƙarin wa'adin mulkin shugabannin jam'iyyar APC. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa da yawa daga cikin sanatoci da gwamnoni da muƙarraban shugaba Muhammadu Buhari sun halarci bikin. Dan majalisar dattawa Sanata Kabiru Marafa ya buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki irin matakin da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ɗauka a Jos game da gwamnan jihar Zamfara. Marafa ya ce duba da sashi na 305 na kundin tsarin dokokin Najeriya na shekara ta 1969, ya kamata shugaba Muhammadu Buhari ya tumɓuke Abdulaziz Yari sakamakon damalmalewar harkar tsaro a faɗin jihar Zamfara. Sanatan ya ci gaba da cewa irin haka ne ya sa Obasanjo ya kaddamar da dokar ta ɓaci a jihar Filato a shekara ta 2004 tare da tsige gwamnan jihar na wancan lokacin Joshua Dariye. Ya ce Obasanjo ya tumɓuke Dariye ne sakamakon gazawarsa wajen kawo ƙarshen rikicin addini da ya dabaibaye jihar Filato, inda ya naɗa soja a matsayin gwamnan riƙon ƙwarya. Marafa ya ce hare-hare kullum karuwa suke a jihar Zamfara, amma gwamnatin jihar ba ta so ta ji ana magana game da hakan, yana mai cewa akwai buƙatar ƙaddamar da dokar ta ɓaci a kuma tsige gwamnan. Tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu ya shawarci 'yan Najeriya cewa kada su amince da neman afuwar da jam'iyyar PDP ta yi dangane da kurakuran da tafka a lokacin da ta mulki Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne yayin da yake gabatar da jawabi a wajen bikin murnar cikarsa shekaru 66 da haihuwa da ya gudana a Lagos. Tsohon gwamnan ya bayyana haƙurin da shugaban jam'iyyar PDP Uche Secondus zai ba 'yan Najeriya a matsayin yaudara domin cimma manufar siyasa. Ya ce afuwar da jam'iyyar PDP ta nema ba zai gyara barnar da tafka wa 'yan Najeriya ba tsawon shekaru 16, matsalar da ake ci gaba da ganin sakamakon ta har yanzu. Allah ya yi wa ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Lokoja da Kogi Umar Buba Jibril rasuwa. Jibril, wanda ya ɗan majalisa har sau uku, ya rasu ne yana da shekaru 58 a duniya. Kafin rasuwarsa ya kasance mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, kuma ya taɓa riƙe matsayin shugaban majalisar dokoki ta jihar Kogi.
To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tsohon gwamnan jihar Legas kana kuma jigo a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ce babu yadda za a yi jam'iyyar PDP ta dawo mulki a Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da ake bikin cikarsa shekaru 66 da haihuwa a duniya. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da duk wasu kalamai da jam'iyyar PDP ke yi, kana kuma su yi watsi da haƙurin da take baiwa 'yan Najeriya bayan ɓannar da ta yi shekaru 16 da suka gabata. Shi kuwa ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kogi Sanata Dino Melaye ya ce gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello yana ɓannatar da kuɗinsa a banza domin ya ɓata masa suna. Dino Melaye ya ce babu yadda za a yi ya bar Najeriya ya bar 'ya'yansa a mahaifarsa, saboda haka yana nan a cikin Najeriya, kuma duk wata barazana da ake yi na neman kama sa yana nan a Najeriya, ba zai bari ba, saboda dukkanin laifin da ake zarginsa da aikatawa a Najeriya ya aikata su, sannan kuma a Najeriya za a yi masa shari'a. Ya dai buƙaci al'umman mazaɓansa akan su yi watsi da dukkanin zarge-zarge da gwamnan jihar Kogi da kuma hukumar INEC suka shirya masa makarkashiya domin ganin bayansa. Ana bikin duniya akan yi na kiyama. A yanzu haka mun samu labarin Allah ya yi wa ɗan majalisar wakilai mai Wakiltar Lokoja, Umar Buba Jibrin, rasuwa. Umar Buba Jibrin ya rasu ne yana da shekaru 58 a duniya. Kafin rasuwansa dai shine mataimakin shugaban masu rinjaye a majalisar wakilai. Kana kuma kafin ya riƙe wannan mukami ya yi zaman majalisar wakilai sau uku. Sannan kuma ya taɓa riƙe shugaban majalisar dokoki na jihar Kogi. A ɓangare guda kuma, a yayin da jam'iyyar PDP ta kwashe shekaru 16 tana mulkin Najeriya, a yanzu haka dai ta fito fili tana baiwa 'yan Najeriya haƙuri akan dukkanin kurakuran da ta aikata. Wani ɗan siyasa a Najeriya mai suna Yusuf Kura ya yi wa wannan shiri na Turbar Dimokuraɗiyya ƙarin bayani dangane da haƙurin da jam'iyyar PDP ta baiwa 'yan Najeriya.
Yanzu jam'iyyar PDP ta warware dukkanin rigingimunta. Kowa ya san inda aka ratso, aka samu shugabanci guda biyu, aka yi shekara 3 ko 2 ana rigima. Yanzu Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima. Saboda haka PDP ta yi babban taro, ta zaɓi shugabanni. Yanzu haka PDP tana bi jiha-jiha tana gyara inda ake samun 'yan matsaloli wannan ba su da yawa. Saboda haka yanzu PDP a haɗe take, a dunkule take. Na farko kenan. Na biyu, nan da wata 2 idan an 'yan takara an tsaye da 'yan takara, za mu fito da abubuwan da za mu yi wa 'yan Najeriya a rubuce, ya zamanto alkawari ne tsakaninmu da su. In an zaɓe mu za mu yi wannan, kada kuma in an zaɓe mu ga abubuwan da ba za mu yi ba. Don haka ne ma shugaban jam'iyya ya fito ice yana neman gafaran nan, ba wai don mun yi laifi ba, ba wai don mun yi wani abu ba, a'a, mutum tara ike bai cika goma ba. Akwai abin da PDP ta yi na alheri, akwai abin da PDP ta kasa a wasu fannonin. Wannan kasawar muke cewa kuma ko a gidanka da matarka da iyalinka kakan yi wani abu da ba daidai ba, ka ce da matarka da Allah ya yi haƙuri. Wannan shine abin da muka yi a taƙaice. Na biyu, yanzu APC ta yi mulki a Najeriya an gani. Idan da jam'iyya ce da bata taɓa mulki ba, bata san yadda ake tafiyar da jami'o'i ba, bata san yadda take tafiyar da 'yan sanda da sojoji da tattalin arziki ba, yanzu ta yi mun gani. To ya kamata mai hankali mai tunani ya ɗauki mizani ya auna ga shafin mulkin PDP: jami'o'i sababbi guda 14, hanyoyi ingantattu a ƙasar nan, kwalejojin ilimi barkatai, tsarin tattalin arziki mai kyau, canjin dala mai kyau, kuɗin aikin hajji 700,000. Yanzu kuma ga mulkin APC, babu jami'a ko ɗaya da ta gina, babu kwalejin ilimi ko ɗaya da ta gina, babu hanyoyi ingantattu. Yanzu nan in ka tashi daga Zaria za ka Kano, komai rashin tausayin ka sai ka ji tausayin motarka. Hanyar ta lalace, ramuka sun yawa, kullum motoci lalacewa suke. Saboda haka kowane mai hankali, in dai za ka yi adalci a matsayinka na ɗan adam, sai ka ɗauki da wane da wane, to ga abin da wane ya yi, ga kuma abin da wane yake yi, wanne ya fi? Kada kai son zuciya sai ka ce na wane ya fi. To don haka tun da su kake a kyautata rayuwarka, sai ka zaɓi wanda ya fi.
Kun fito, PDP ta tuba, ta ci a yafe mata kurakuran da ta tafka a wancan shekarun da ta yi tana mulki. Amma wasu suna cewa to za su dawo da kuɗin?
To zancen dawo da kuɗi wannan duk siyasa ce. Kullum APC tunda ba ta da abin da ta yi, ba za ta ce yau ta gina jami'a a Kaduna ba, ba za ta ce ta gina hanya a Kaduna ba, ba za ta ce ta gina wani abu wanda talaka zai ji daɗi ba. Yau magi ya tashi, barkono ya tashi, citta ta tashi, kanumfari ya tashi, masora ya tashi, abinci ya tashi, shinkafa ta tashi, komai abin da ka taɓa yau a Najeriya ya fi ƙarfin talaka. To me APC za ta yi magana a kansa? Ta ce mun zo mun ƙara kuɗin aikin haji daga 600,000 zuwa miliyan 1.5, a bana ma an ce miliyan 2 ake sa rai za a biya. Saboda haka tunda ba ta da abin da za ta yi magana a kai, tunda ba ta samu nasara kyautata rayuwar talakan da ya zaɓe ta ya ba ta kuɗi ba, da haka kullum aka yi magana sai ce PDP ta dawo da kuɗi, PDP ta dawo da kuɗi. To muna da ansar da zamu ba su. Ansa takaitacciya guda ɗaya ce. A cikin shugabannin PDP, tun daga kan Obasanjo da ike PDP da Namadi Sambo da Atiku da Jonathan da wane ne da wane ne, a gaya mana wanda APC ta ɗauka ta kai kotu, kotu ta ce ta same shi da laifin satar kuɗi, balantana har a ce i dawo da kuɗin. Idan har ɓarawon da baka sani ba sunansa Mamman, to ɓarayin da suke cikin APC yanzu fa, wanda da su muka yi PDP nan shekara 12, yau suna gwamnoni, sun ɗebi filaye a Abuja sun ba 'ya'yansu. Yaron da ike cikin ciki ma ba a haife shi ba a zuri'arsu, sun ba shi fili na miliyan 500 a Abuja a lokacin da suka yi mulki. Yau sun shiga APC kenan sun zama waliyai. Kuɗin su ma suka dawo da su, ko kuwa har yanzu su sun riƙe kuɗinsu da suka yi sata amma suna APC sun ci bulus? Saboda haka idan mafaɗin magana wawa ne, bai kamata mijinta ya zama wawa ba.
Yusuf Kura kenan a lokacin da yake magana a cikin wannan shiri na Turbar Dimokuraɗiyya.
Yusuf Kura kenan a lokacin da yake magana a cikin wannan shiri. A kwanakin baya ne dai tsohon janar na soja, Janar TY Danjuma, ya yi wasu kalamai waɗanda suka dinga janyo cece kuce a sassa daban-daban na Najeriya, musamman ma a bakunan 'yan arewa. Kalaman dai wasu na ganin cewa za su kawo hargitsi matuƙar aka biye ma irin kalaman na TY Danjuma, inda 'yan Najeriya suka buƙaci matasa da su yi watsi da waɗannan kalamai. Janar Kabir Galadanci yana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsu dangane da kalaman da TY Danjuma ya yi, ya kuma janyo hankalin 'yan Najeriya akan su yi watsi da waɗancan kalamai.
A take anan kamata ya tunda da akwai a cikin penal code ɗinmu da akwai abin da aka ce in ka je kana zuzuta wuta don mutane su abin nan, cewa wannan abin laifi ne. A take a nan DPO ɗin da yake unguwar da yake yana da damar, kuma ya kamata a ce inda yana aikinsa ya kama mutumin na a lokacin.
Kuma bai kama shi ba yanzu.
A to bai kama shi ba mana, suna jira sai shugaban kasa ya ce ku je ku kamo shi. Saboda haka dole jama'anmu, dole ma'aikatan gwamnati su san ba shugabannin siyasa suke aiki ba. Kayan da suke da shi, in kana aiki a NTA, kayan da suke NTA na gwamnatin Najeriya ne, ba na PDP ba ne, ba na APC ba ne, ba na soja ba ne, ba na wani, na gwamnati, na kuɗin gwamnatin Najeriya aka ɗauka aka siya, kuɗin gwamnatin Najeriya ake biyan ka salary, kuɗin gwamnatin Najeriya ake biya a tafi a je a yi wannan aiki. Saboda haka abin da ya shafi Najeriya da Najeriya da abin da dokar aikinka ta ce ka yi, ba sai ka jira wani ya ce maka ba.
Da talaka ne ya yi irin wannan furuci haka, da tuni an daɗe da ɗaure shi da kasan ɗaurin goro. Sai sa har izuwa yanzu zaka ga wasu daga cikin 'yan Najeriya suna da shakku akan shugabannin Najeriya. Mai yasa in har babban mutum ko kuma wani mai mukami in yi wasu kalamai na tunzura al'umma kuma ya saba wa doka, ba a hukunta shi, amma talaka da zaran ya yi wannan doka, wani ma jira ake ma ya ce cancel, za ga doka ta fara aiki a kansa?
To ai yanzu abin da na ga maka abin nan akai kenan. In ai gwamnati ba ta da hakkin ta ce a kama shi. Gwamnati hakkin ta shine ta kama wanda ya kamata ya aikinsa bai aikinsa ba. Ai aikin namu, ƙasar ta ce ta lalace, aikin ya lalace. Ba ruwan gwamnati, shugabancin gwamnati da cewa wannan mutumin ya faɗi magana kaza, saboda haka hakkin polis ne su kama shi, hakkin polis ne su bincike, hakkin polis ne su kai shi kotu, hakkin kotu ce ta hukunta shi. Saboda haka in ka zauna kana ta jiran wai sai shugaban kasa ya ce haka, su ma din jami'an tsaron haka shi za mu ke suna nan suna jira a kira su a ce ku je ku yi abu kaza.
Janar Galadanci, a matsayinka na tsohon soja wanda ya kai matsayin janar, ya kake kallon zargin da ake wa sojojin Najeriya a kowane lokaci na cin mutuncin dan adam?
Kai malam, ni Allah mai min rahama, ba aikin soja kawai ne ba. Na yi yaƙi a ƙasar Liberia, na je Bakasi, na yi menene, na zauna duka. Wato ɗan ƙasa dole gani, ka je ka ga sojojin America, duk da kaje cewa abin nan, ka je sanda suke Afghanistan, ka ga a wani irin condition suke zama. Wa zai kawo maka gado kake so a kawo mutum da abin nan? Kuma in kana zancen wai suna abin nan, ai da akwai abin da yake kawo maganar soja. Aikin ɗan sanda da akwai tsakanin aikin ɗan sanda da na soja da akwai wani zare. Zaren nan kalmomi ne guda biyu. Shi ɗan sanda aikinsa ya tabbatar cewa an ci gaba da samun tsaro, ana bin doka. Saboda haka zai iya kama wanda ya laifi, zai iya kai wanda ya kai laifi kotu. To amma shi kuma aikin soja, in ta kama a aikin cikin gida na taimakawa gwamnati ta gyara abu, aikinsa shine cewa ya tabbatar an dawo da doka bayan doka ta karye. Dan sanda ba zai yi aikinsa ba.
Janar Kabir Galadanci kenan a lokacin da yake magana a cikin wannan shiri. To a kwanakin baya ne dai aka ringa tasa toka sakatsi a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC Musamman ma akan kalaman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na ganin an soke ƙarin wa'adi da aka yi wa shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa har na zuwa jihohi. Wannan al'amari dai ya yi wa wasu daɗi, a yayin da wasu kuma ke nuna rashin jin daɗinsu akan wannan kalamai. Wasu daga cikin 'yan majalisa suna ganin cewa matuƙar idan ba a sulhunta wannan matsala ba, jam'iyyar APC za ta iya shan mamaki a zaɓen shekara ta 2019, kasancewar kan 'ya'yanta na rabe. Umar Abdullahi Yaro, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ya yi wa wannan shiri ƙarin bayani tare da yabawa shugaban ƙasa akan wannan mataki da ya ɗauka.
A magana yadda take, don ra'ayi ya faɗa, ya ce bayan ma ya yi shawarci jama'a ne, ya ji me ke faruwa, shi ne ya kawo shawara ya kawo. Kuma ai shi yasa bayan 'yan jarida sun tafi, tunda shawara ne ya ba da damar duk mai wani korafi ya faɗa, saboda a tantance, a fuskanci juna, a fahimci juna. Kuma wannan me ya nuna? Ya nuna shugaban ƙasanmu ya yarda da tafiyar demokuraɗiyya, ya yarda da jam'iyya, ya yarda akwai shugabannin jam'iyya. Saboda haka shi yasa yake ba su shawara. Kuma haka shugaba ma na party leader kenan, Jagaban Tinubu, shi ma ya ba su wannan shawara. Saboda haka su ma yanzu abin da suka yanke, ba cewa suka yi sun tsaya tsayin daka wannan abin na nan ba. Abin da suka yanke shine su National Working Committee za su sake zama. Yanzu sun kafa kwamiti, za su zauna su yi shawara su ga menene abin yi. Kuma kada ka manta akwai abu ɗaya: kundin tsarin mulkin nan na 31 na jam'iyya ya ce duk wanda zai takara sai ya sauka da wata ɗaya kafin yi takarar nan. Saboda haka akwai abubuwa a jere wanda ya kamata a bi su kafin a je a yi zaɓe, mu shiga wani abun da ba shi ba ne.
Wasu za su iya cewa a baya, kafin jam'iyyar APC ta kawo ta ku zo kan karagar mulki, lokacin da jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar PDP, suke riƙe da madafun iko, an ji irin kalamai da jam'iyyar ku ta APC kuke ta gaya ma PDP na suna yin handama da babakere, ba sa mutunta kundin tsarin jam'iyyar tasu da sauransu, irin ba irin adawa da ba ku yi masa ba. Sai kuma gashi kwatsam kuma kun auka cikin wannan ramin nan da kuke cewa su masu kun auka cikin wannan ramin nan da kuke cewa su suka sun auka ciki.
A'a baban gida, mu abin da suke yi mu ba shi muke ba, ba mulkin kama karya muke ba. Ai shi sa na nuna ma abin da shugaban kasa ya yi, a inda su ne da shugaban kasa zuwa zai ce kai yanzu gobe za a yi zaɓe, ba kuma wanda zai magana. Amma shawara ya kawo har ya ba da daman 'yan jam'iyya su faɗi abin da suke so. Na biyu kuma, mu baka ji mun ce mun tsaye da shugaban ƙasa shi kaɗai, babu wanda za a ba tiket ya yi takara ba sai shi. Su ko aikin su kenan. To shi yasa mu abin da muke yi kuma, duk inda ake son a girma, to shine sai an buga, an tattaya, an ga mai doka ta ce. Shi doka kullum so yake a fassara shi. To in ba a samun irin wa'innan kace na ce sa'insa, ba a fassara doka.
Kenan yanzu kai a naka ra'ayin, a ra'ayin Umar Abdullahi Yaro, dan jam'iyyar APC kuma mai ƙaunar jam'iyyar APC, shin kana so wayannan shugabannin a basu ne a tsawaita wa'adin nasu ko dai a sauka a yi zaɓe?
A'a, magana ai ta wuce ni Umar Yaro ne nake so.
Abin da nake nufi, kai naka ra'ayin.
Misali, to ai shine muke gaya ma, ni magana ta ta wuce na ra'ayi. Saboda babban abin da ya dame ni shine kada mu shiga abin da kundin tsarin mulki bai ce ni ba. Saboda haka ni abin da nake so shine mu je mu nemi fasara mai kyau, a yi abin da ya kamata. Mu masoya APC ne, masoya shugaban kasa ne, masoya Tinubu. Abin da muke so kawai a yi abin da ya kamata.
Umar Yaro kenan, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kaduna. A nasa ɓangaren kuwa, Alkasin Sa'id, shi ma ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Kaduna, ya ce a guji yi wa 'yan jihar Kaduna wasa da hankali, musamman ma akan batun sauya shugabancin jam'iyyar APC a ɓangaren registration da kuma aƙida da aka yi. Ya ce a kwanakin baya dai shugaban jam'iyyar APC Restoration da kuma aƙida, SI Wada, ya ije mukaminsa saboda barazana da ya ce ana yi masa. A yanzu haka 'ya'yan jam'iyyar APC Restoration da kuma aƙida sun ɗauko wani mai suna SI Kudan a matsayin wanda zai maye gurbin SI Wada. Alkasim Sa'id ya ce jam'iyyar APC Restoration da kuma aƙida su guji yi wa 'yan jihar Kaduna wasa da hankali.
Mun.
Zo mu yi ma Allah godiya, kuma mu yi ma shi kanshi wanda ake kira shugaban jam'iyyar APC Tawariya godiya, yanda ya gane wannan wasan drama da ake yi da shi abu ne wanda zai kawo ma jihar Kaduna wasu fitintunu, har ya zo ya ikirarin cewa ya janye. Saboda mu mun gaya ma duniya dama wannan abu tamkar wasan kwaikwayo ne ake yi. Abinda za mu kare ma duniya bayani ta gamsu da cewa abin da yake faruwa a jihar Kaduna wasan kwaikwayo ne. Shi Ɗan Ladi Wada, mun tabbatar da cewa sunan shi ne Ɗan Ladi Wada, amma me ya kawo a ce SI Ɗan Ladi Wada, yanzu an ɗauko kuma wani SI Kudan? Za ka gane cewa wannan S ɗin tana nufin cewa Sha'aibu ne, I ɗin nan tana nufin cewa Idris ne, baban gida. Ma'ana shine Sha'aibu Idris, wanda aka fi sani da Sha'aibu Idris Zangon Aya.
Wani zai iya cewa maye naku na zuwa kuna cewa kuna masa godiya, menene naku a ciki?
To, abu hujjojin da ya bayar na cewa ya janye ne sakamakon halin da yake ganin mutane suna shiga 'yan jihar Kaduna na rigingimu. Ya janye ne saboda ya zauna lafiya, jihar Kaduna ta zauna lafiya, kuma ya gane cewa wannan abun wasan kwaikwayo ne wanda ake wasa da kwakwalen al'umma. Idan ka lura, ba iya talakawa kawai aka raina mawayo ba dangane da wannan abu, har da ita kanta INEC. Idan ka duba, an ce an ɗauko SI Wada an bashi wannan shugabancin, yanzu kuma an ɗauko SI Kudan an bashi wannan shugabancin. To menene yake kawo SI ɗin nan? Ya kamata mutane su yi tunanin cewa menene dalilin kowa za a bashi shugabancin nan sai ya haɗa sunan shi da SI ɗin nan.
Wani zai iya cewa kai wa ya gaya ma cewa sabon angon jam'iyyar APC na jihar Kaduna sunan shi SI Kudan? Kai wa ya gaya ma haka?
To mu mun sani, ya fito ya gaya ma duniya shi sunan shi Sa'adu Idris Kudan. Ma'ana Sa'adun nan ita ne take nufin S, I ɗin nan ita ne take nufin Idris. Wancan an ce SI Wada. To Ɗan Ladi Wadan nan me ake nufi? Idan ka gane ka duba, za ka gane cewa wasa ake da kwakwalen mutanen Najeriya da ma 'yan jihar
Wani zai iya cewa shi tsohon angon jam'iyyar APC da yake cewa ya aje ƙwallon mangoro domin ya huta da kuda, ya aje ne sakamakon ya ga cewa ku daga ɓangaren ku kuna masa barazana, saboda hatta kai ga ma an ma yi garkuwa da shi na tsawon kusan kwanaki, wasu 'yan kwanaki iyalinsa ba su gan shi ba, sai kawai kwatsam aka zo aka dawo da shi. Ana wasu suna zargin cewa saboda wannan garkuwa da aka yi da shi ne yasa ya aje wannan ƙwallon mangoron domin ya huta da kuda.
To baban gida, ka tuna cewa wannan bawan Allah ba yaro ba ne, dattijo ne wanda ya san abin da yake yi. Babu wata barazanar da za ta sa idan da ya san cewa akan gaskiya yake, ko da zai rasa rayuwar shi ne, ba zai fito ya ce ya janye ba. Ya fahimci cewa mutanen da suke wasa da rayuwar shi, waɗanda suke tunzura shi ganin cewa abun nan ba abu ba ne wanda ya kamata ya dinga haƙiƙi cewa akan haƙin da ba nashi ba.
Su waye suke tunzura shi?
Wasu da suke kiran kansu cewa su ne shugabannin jam'iyyar APC.
Amma to wani zai iya cewa mai yasa kuka mai barazana tuku?
Ba magana barazana ba ne, ai kowa ya san cewa Ɗan Ladi Wada ba mu ne muka kama shi ba. Ɗan Ladi Wada ya yi bayanin cewa an kama shi kuma an dawo da shi, iyalan shi kuma sun ba da sakamakon cewa wannan abin da yake yi ya kamata ya tsaya ya tunani, ya natsu da hankalin shi, ya gane cewa wannan abin yana wasa da kwakwalwan 'yan jihar Kaduna ne da kuma kwakwalwan mutanen jihar Kaduna baki ɗaya.
Alkasim, wani zai iya cewa Alkasim, wani zai iya cewa idan har ba ku ba ne kuka kama shi, su wane ne suka kama shi? Ko kuma ku ya kamata ku fito ku al'ummar jihar Kaduna bayani ko al'ummar Najeriya bayani ga waɗanda suka garkuwa da shi, su wane ne?
To wanda zai iya amsa maka wannan tambayan, baban gidan, na farko shine Ɗan Ladi Wada, na biyu su ne hukumar 'yan sanda, su ne za su gane cewa wane ne ya kama Ɗan Ladi Wada sakamakon aikinsu ne bincike. Amma mu ba lalle ba ne mu gane wani irin mutane ne suka kama Ɗan Ladi Wada.
Alkasim Sa'id kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna. To yanzu kuma sai wasiƙun masu kallon mu wanda baban gida Bangis Agaye zai karanto muku.
Sakonmu na farko ya fito daga Abdulatif Ibn Hamza, inda yake cewa mun ji wai gwamna Lalong ya biya waɗansu waɗanda aka rusa musu gidaje domin aikin titi, amma wasu masu kwaɗayi sun bi su suna karɓan wani kaso daga cikin wai da sunan gwamnati. Ina kira ga gwamna Lalong da ya bincika wannan badakala domin zai ɓata masa suna. Sako daga Abdulatif Ibn Hamza, Madara Junction, Unguwar Rogo, Jos, Najeriya. Shafa Kifi, jihar Nasarawan Najeriya, shi ma saƙon nashi ta yi kama da wa'azi ne, inda ya fara da ajiyar zuciya ce, sama zafi ƙasa zafi, talakawa da wanne za su ji? Shugabanni gaskiya ya kamata ku daina gaya wa mabiyan ku ƙarya." Sai ce rayuwa ta yi wahala, wata rana za mu koma gaban Allah, a wannan lokacin babu alƙali babu lauya. Sako daga Shafale Magaji Danya Musa na jihar Nasarawa, na Hajiya Gimbiya Amina Mai Zinariya.
Hamza Ji Sarki shi ma shigowa inda yake bayyana rashin ra'ayi, inda yake cewa maganan bashi da za a ciyo a Kaduna, mun ji daɗi da aka yi watsi da shi, don haka hakan shine abin da muke roƙon Allah, Allah ya karɓa mana. Sako daga Hamza Ji Sarki. Shi ko Umar Ajuji Abubakar shigowa shi ma inda yake bayyana rashin ra'ayin cewa a gaskiya ƙasar mu Najeriya tana cikin wani halin mawuyacin hali, ganin yadda komi yake ƙara taɓarɓarewa, tamkar muna hannun 'yan koyo. A shekara ta 2019 ya kamata talakan Najeriya ya gane cewa yanzu lokaci ne da ya kamata mu zaɓi shugabanni masana tattalin arzikin ƙasa don ceto ƙasar mu da mu kanmu. Mu guje wa zaɓen sak, mu zaɓi masu cire mana kitse a wuta. Allah ya sa mu dace, amin. Daga Umar Ajuji Abubakar, jihar Gomban Najeriya. Nafi'u Mai Bulawus Kura shi ma shigowa inda yake bayyana nashi ra'ayi, inda ya fara da cewa Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu 'yan arewa, Allah ya sa mu gane ba mu da wata ƙasa da ta wuce arewa, Allah ya yi mana arzikin noma da kiwo. Wasu 'yan siyasa sai ya ƙara da ajiyar zuciya ce Allah sa da ya magane. Sako daga Nafi'u Mai Bulawus Kura, Habujan Najeriya. Shi ko Huda Awal shigowa da gargaɗi zuwa ga 'yan majalisu da suke wakiltansa, inda ya fara da ajiyar zuciya shi ma ce haba mana 'yan majalisun tarayya, kada ku manta fa muna kallon ku, muna jin abin da ke faruwa a majalisa na makudan kuɗaɗen cin hanci da rashawa da yake yawo a majalisa daidai lokacin da kasafin kuɗin 2018 yake gunku, kun kasa zama ku duba ku yi fulla fulla domin talaka su gani a ƙasa. To kar ku manta talakawa ma da ransu. Sako daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Shi ko Muhammadu Rabi'u shi ma shigowa inda yake bayyana nashi ra'ayin da cewa magana na a nan gurin shine zuwa ga shugabanninmu da su sani cewa babu wani wanda zai ƙara laɓewa da shugaba Muhammadu Buhari ya cuce mu. Sako daga Muhammadu Rabi'u. Habu Nafisar shi ma shigowa inda yake cewa gaskiya ba ma jin daɗin wannan tataɓurza da ke faruwa tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da 'yan majalisa akan sauya jadawalin zaɓe. Abin da muke fata a samu maslaha, a tsaya a yi wa talaka aiki. Allah ya kai mu shekara ta 2019, mun san wa za mu zaɓa. Daga naku Nuruddin Muhammad da ke Zinariya cikin jihar Plateau, Najeriya. Yanya Salmani shi ma shigowa inda ya fara da bayyana nashi ra'ayin kamar haka, inda yake cewa mun ji shugaban ƙasa ya ƙaddamar da hukumar samar da abinci ta ƙasa. To muna fatan waɗanda aka ba su mukami a cikin hukumar za su taimaka da irin tasu basirar domin ganin wannan tallafi ya kai ga talakawa domin su samu ayyukan yi a wadace a ƙasarmu. Ga abinci daga Salmanin Yanya, Abuja, Najeriya.
Wasiƙun masu kallon mu kenan tare da Babangida Bangis Agaye. To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Turbar Dimokuraɗiyya. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya kammala, ni da na shirya na gabatar nake cewa masu kallon mu da sauraron mu stara a wani mako domin jin wani sabon shirin.